Wa'azin na wannan mako ya yi tsokaci ne akan muhimmanci da falalar kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda Dr. Abdullahi Ahmad Kanuma ya gabatar. Malamin ya yi kira ga musulmi da su yawaita nau'o'an ibada waɗannan kwanuka domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da neman rahama da gafara da 'yanci daga wuta.
Ya kamata kowane musulmi ya kwaɗayi ganin ya tsayi wajen raya su, ya tsayi da yin aiki da zai sa ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yawaita ayyuka na gari, tsayi da salloli na farilla, yin sallah ta tsayuwa, karatun alƙur'ani da sauran ayyuka na ɗa'a, nisantar duk wani abu da an munkari ko wani abu da shari'a ta hana ko abin da zai kai ka zuwa ga sabon Allah subhanahu wa ta'ala.
Malamin ya yi kira ga aikata ibadar itikafi ta hanyar bankwana da gida da kuma tarewa masallaci har bayan sallah.
Ƙila wannan fa ita ce damarka ta ƙarshe a rayuwa, ka yi ƙoƙari ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ya hore ma, kaga cewa ka samu yin wannan ibada. Inda ba ta da muhimmanci, inda ba ta da matsayi, fiyayyen halitta tsira da amin sabbata a gare shi ba zai yi wannan ibada ba. Sannan kuma ya kwaɗaitar da mu a yi, ya sa iyalan shi su yi, almajiran shi su yi, sannan bai taɓa sadda yana nan bai yi ta ba da sadda ya fara.
To sai dai ya shawarci masu neman shiga ibadar ta itikafi da su tabbata sun sauke nauyin iyalansu da kuma wuraren aikinsu na gwamnati kafin fara ibadar.
Duk wani wanda sai ya nemi izini zai shiga ya tabbatar da ya nemi izini, ya samu amincewa, ba saboda daraja da falalan da ke ga wannan ibada ba. Kana ma'aikaci na gwamnati ba tare da shelantawa ba da sanarwa ka aje ayyuka na al'umma ka fada itikafi, wannan kuma za ka yi aiki da baban giwa. Abin da ya kamata shine a shiga a sadda ka nemi izini, mace ta shiga da izinin mijinta ta mayi gidanta yana da falala sama da komai.
A cikin jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar lamuran addini Alhaji Suleiman Adamu ya yi kira ga a ci gaba da taimakon juna musamman daidai sadda ibadar Ramadana ke zuwa ƙarshe. Ya kuma kira na musamman da a yawaita addu'o'i domin samun kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a faɗin jihar Zamfara. Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.